Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 14. Jinin Zainab ba za su ƙara shigo min ahali ba da yarda Allah. Don haka tun kafin ki haukace a shiriri ta so ɗin nan ki kore shi. Idanu na zare ta zabgo min harara. Ina waya suke da matar kawu? Abokin wasanta ne, domin da babansa da mamanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma yayan shi wanda suke uba ɗaya abokin Habibu ne. A gidansa Habibu ya haɗu da ita. Dan maman shi ce ta riƙe ta har zuwa aurenta. Ikon Allah, amma duk shekarun da muka kwashe da Aliyu ban taɓa sanin hakan ba. To ina kike zuwa balle ki haɗu da ‘yan uwansa? Sannan shi ma Aliyun ai baya zuwa gidan Habibun sai haɓo. Shiru ne ina nazarin wannan al'amari. Take na ji duk damuwar da nake ciki ta koma ba komai ba, saboda tuno mugun halin Zainab da ta sha gwada min, wanda na sha jin Hajiya Ina tana cewa ɗauko shi ta yi gurin uwar goyonta. Wato mahaifiyar Aliyu ba ta da kirki kenan? Ai ko na haƙura da kai, domin ina burin aure ne a inda zan samu kwanciyar hankali ba kishiyarta ba. Ban san shiga dogon tunanin nan saboda larurarki. Na jiyo murya Hajiya Ina dab da ni, kallanta ne har lokacin ba ta cikin walwala. Ki yi haƙuri inna. Ya zamar min dole Khadijatu, sai dai damuwa ta ita ce, na yadda surukata gudan jini na ɗaya tilo za ta zame min abokiyar gaba. Ban gane ba inna, kina nufin su mama Indo ba surukanki ba ne? Surukaina ne, amma dukansu mazajensu ‘ya'yan uwar gidan Alhaji ne wadda ta rasu ta bar min su tun suna ƙanana. Habibu ne yaro na na shida, kuma shi ne ya rayu har na ga aurensa, domin yayinsa da ƙanansa daga sun taso suke mutuwa, domin babban yayinsa na dab da yin aure ya samu haɗarin mota ya mutu. Na san kin tuna lokacin. Eh, na tuna da kawu Hamza. Allah ya ji kansu da rahama. Amin. To yau dai kin je da nake da su Balarabe. Allahu akbar. Sannu inna. Lallai ke ta daban ce. Allah ya biya ki da kaira. Amin. A gaskiya su mama Indo na da ladabi sama da Zainab. San babu wanda zai ce ba ke kika haifi mazajensu ba. ‘Ya'ya masu tarbiyya kenan. Sannan sun samu mazaje tsayayyu masu jajircewa akan abin da suke so, kuma dole su bi. Ba irin Habibu da gata yayi wa yawa yake ganin matarsa ba komai take yi min ba, sai ma ganin cewa ni na cika faɗa da sa ido. Shi kawun ke kallon ki da haka? Ya wuce kokanto Khadija, domin yanzu inda a gabansa hakan ya faru, wallahi tsab zai bi bayan matarsa ya ta kunci na tozarta masa iyali a gaban mutane. In haka ne kam da sake wallahi, ai lamarin uwa sama yake da komai. Gashi wayayye da ilimi, amma baya aiki da shi. Ki bari kawai Khadija, shi yasa nakan ce da shi halinsa ɗaya da Hadi. Kulle baki na idanuwa a waje nake girgiza mata kai. Da ya murmushi kaɗan, ta ce na tabbata ko halinsu bai zo ɗaya ba, a wani abin zai zo, domin ya yi nisa akan lamarin figaggiyar matan nan tasa mai zubin zabin daji, kanta kamar ƙullin maganin sanyi. Dariya na ƙyalƙyale da shi, ita ma ta taya ni. Daga haka muka saki zancen, domin na gano ta sanyo mana raha ne saboda ba ta son a ci gaba da zancen. Ina cin abincin rana fatan Arish wanda ya ji hanta da ganyen ugu wanda sufanta suka kawo min. Sai hira muke, hankali na kwance, domin Hajiya Ina ta samu ciwa gida tun da ta ga isowarsu. Mama ce ta shigo, ankul na biye da ita tare da baba a bayansu. Kirjina ya harba ganin baba, domin na tabbata sai ya ɓata min rai kafin ya tafi. Kai da Allah ku fice ku ba mutane wuri ta sha iska. Kun zo kun nanike ta da tiƙa-tiƙan jikinku ba mijin kwasa. Ko da yake duk jirgi ɗaya ne ya kwaso ku da ita, ga kyau da wayewa ba mishinshini. Kai, tar da ku. Tashi su Fanta suka yi suka fice jikinsu da a sanyaye. Na kalli ankul wanda na hango ɓacin rai a idanunsa kwance, sai kawai na fashe da kuka mai sauti, yana kai wa ƙarfen gadon duka wanda ke nuni da takaicin da nake ciki. Ke kuma me aka yi miki da zaki ɓare baki kamar faranti kina kukan iya shege? To maza ki rufe bakin nan ko in gamu da ke. Ba ciwo ba ko mutuwa kika yi zan iya taka gawarki in wuce, ni babu ruwana. Shiru nai, ba dan tsoron dukan nasa ba, sai dan takaicin halinsa tare da tunanin yin kuka na bai da wani amfani. Dan an kira ƙawayenki tiƙa-tiƙa shine abin yin kuka saboda Hurera ta gama sangar taki? Ke yanzu dan Allah ko kunya ba kya ji? Kamar ki kina kuka? Inda a ƙauye kike da yanzu kina nan da 'ya'ya 7 ko 10, amma ga kina a zaune. To wallahi ki sani, kwanaki kaɗan ya rage in zar dan Allah malam ka yi shiru. Haba, ka bar mu mu ji da abin da ke damun mu mana. Tunda kai haka kake baka gajiya da sababi mara ma'ana da ke janyo jin kunya. Hurera ni dan soyayya da kake wa mahalicin mu ka daina faɗan nan haka. Haba dan Allah, kai ko gajiya ba ka yi da zance a gaban idanun kunya? Tsuke baki yayi yana auna mama wani mugun kallo. Ni ko kunya ta rufe ni, Ganin yadda ankul ke binsa da kallon banza. Tabbas kallon ya hasko min karatun ruhinsa, wato takaicin baba da jin kamar ya rufe shi da duka. Ankul, na gode da tarin ɗawainiyarka. Allah ya ji kan mahaifa ya kuma shirya maka zuri'arka tare da gama lafiya cikin samuwar babban rabo a ranar lahira. Sai da ya gyara murya sannan ya amsa, lokacin har mama ta amsa, yayin da baba ya tsare gira sama da ƙasa yana zabgo min harara. Bari in je in ga Dr. Jalal. Ankul ya furta, kuma ba tare da ya jira amsa mu ba ya fice. Munafikin banza, wai shi nan ya ji haushi na kori ƙannansa. To an kore su ɗin, in zai iya ya rufe ni da duka, ya ga inda tsiya ke zamaninta wallahi. Allah ya mana tsari da ganin tsiya, cewar mama. Amin, na amsa da sauri. Ya jikin naki? Baba ya ambata cikin taushin murya. Ban ɗauka da ni yake ba, shi yasa ban ce mishi komai ba. Au, kin ma samu na tambayi ciwon ƙaryan da kike yi shine zaki maida ni sokon banza? Kafin in yi magana mama ta riga da cewa ga ta nan ta warke ganin idanunka. Sai kuma me, uban 'yan sababi. Hurera, wai me yasa biki san darajar aure ba ne? Sabon karatun sanin darajojin aure za mu koma makaranta miyo tare da kai, domin ko me ka kira ni kai ne malamina. Zan saba miki fa Hurera, ba ruwana da nan asibiti ne. Maza ka aikata abin ya maɗiɗa a karo na biyu a safiyar nan. A samu masu ɗora ka a yanar gizo da buga a jaridu, kaga ka zama ɗan wasan kwaikwayo na zahiri, kamar yadda sabon sunanka ya koma a unguwarka yanzu. Ni Malam Hadi kike kira da ɗan drama? Banza mama ta yi mishi. Ni kam tun na juya tare da tura yatsuna cikin kunnuwana saboda na gaji da sauraron sababin baba. Sai mun haɗu a gida zan nuna miki na fi gaban iskanci. Sannan kada ki ga na ɗaga darajar ki a gaban abokan zaman ki ɗazu ki ɗauka kin same ni ne. A'a, biya na zaki. Don wallahi sai na ci buhunan wake. Saboda na saka buri akan wanda suka yi sata sai reshe ya juye da mujiya. Don haka sai ki shirya bi. Allah ya gane da kai hanyar gaskiya. Mama ta ambata tare da shigiya toilet ta bar shi tsaye da baki buɗe. Dariya ce ta zo min. Na kife fuska ta a gado kada ya jiyo ni na shiga uku. Ƙarar buga ƙofa ne sanar min da baba ya fice. Na sauke numfashi ina auna lamuran baba, wanda a yanzu nake ɗora su a mizanin rashin hankali. Astagfirullah, na ambata a hankali. Shigowar dakta, ankul da su Biba biye da shi, ya yi daidai da fitowar mama daga toilet. Dakta ya bani salama tare da shawarwari kan mu daina barin damuwa ko tunani na takura mu ni da mama, saboda su ne babban matsalolinmu. Sosai mama ta yi masa godiya, sufanta suka tattara mana kaya muka fito. Ni da mama tare da Bintu motar ankul muka shiga, yayin da su Firdausa suka shiga wadda suka zo a ciki, Biba ta ja, ta yi gaba ankul ya rufa mata baya. A kan hanya ya kira Hajiya Inna ya sanar mata da an sallame mu. Yauwa Alhaji, sanar da malam kada ya zama abin laifi, duk da ya san za a yi sallama. To mama, ne ya miƙo wayar ba tare da ya furta kalma ba. Sunan da na ga an saka baban Nana na kira, amma har ta tsinke ba a ɗauka ba. Haka ne ta kira su ba adadi, a ƙarshe sai aka kashe wayar. Miƙa ankul wayar sanai, ya amsa ba tare da ya ce min uffan ba, haka ni ma ban tofa ba. Mama, dan girman Allah ki yi ta haƙuri da baba, insha Allah haƙurinki babban riba ne, saboda halinsa ba ke kaɗai yake ba. Na fahimci haka Allah ya shi mafaɗaci ga sauran hasala akan abin da bai kai ya ka ba. To Alhaji, Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya. Amin, muka amsa. Wayar Binta na karɓa na tura Aliyu saƙo. Yana kallon ankul na harara hannuna ta gefen ido. Sai lamarin ya bani dariya, na murmusa har sautin ta ya fito. Ya kalle ni ido cikin ido na limshe nawa. Ina wayarki? Ya furta cikin raɗa. An sace. In ji wa? Wannan karan ya buɗe murya. To ankul, na zo da ita asibiti kuma ba a ganta ba. Ok, za a siyi wata. A'a, kada a siya. Tana wurin Baba Umaru. Habibu ya sanar min da sun dawo daga tafiya za a kawo mata. In ji mama. To mama, ankul ya amsa cikin girmamawa. A daidai lokacin wayar hannuna ta yi ƙara, namba Aliyu ta bayyana. Sai na maida ta silent tare da maida ita gefe na ajiye. Ina ta kallo yana ta kira, amma ban ɗauka ba. Saboda idanun ankul wanda yanzu kimarsa ta kuma ninkuwa a gare ni ainin. Ki ɗauka, wulaƙanci bai yi kyau da ke ba Khadija. Cikin raɗa min maganar. Kallonsa ne sai ya jinjina min kai. Ni kuma na maida kai gefe ba tare da na bi umarninsa ba. Muna isa gida su Biba suka gyara min ɗakina da na mama. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba da dawowar mu gida ya koma fes, har girki sun ɗora. Na yi wanka muka zauna a baranda kan babbar tabarma. Fanta na yi min fifita sakamakon zafi da na ce yana damuna. Shi yasa na sa riga mai yankakken hannu da siket mara nauyi, sai na sa ɗan ƙaramin hijabi wanda ya tsaya min iya wuya. Anti Nafisa ce tare da yaranta suka shigo. Mun gaisa cikin mutunci.
Mama ta sake mata godiya akan ɗawainiya da ankul ke kan yi mana. Muna tare da ita har dare, sannan tsawon lokaci ban ga Tijara a idanunta ba. Domin duk haɗa idanun da za mu yi da ita ba ta bina da mugun kallon nan da take min duk sani na da ita. Sai bayan Isha ta wuce tare da su Bintu, suka bar Biba da Fanta. Yana sallah na ji shigowar Baba Umaru. Yana idarwa na je muka gaisa, sai tsokana ta yake da gawa ta kira mi, kawa Habibu na tare min. Shigowar Baba ya sa na bar gurin da sauri. Yana jin kawa Habibu yana ta korafin sababin Baba don ganin yadda na tsorata da shigowar nasa. Ba jima na jiyo murya ankul, inda na fahimci maslaha aka zo samu bisa jagorancin Baba Umaru. Aliyu yana ƙofar gida fa. Idanu na zuba Habiba, sai ta gyaɗa min kai. Tun kina wanka ya zo, kuma ya kamata ki fita. A gaban su Baba Umarin zan fita zance? To me? Ba sai Baba ya gane muna da masansanan da ya mana gorinsu ba? Sun kuya da kai ne, saboda yadda ta yi magana na gano zagin da Baba ya musu ɗazun ya ɓata mata rai. Wallahi Dija ba don mahaifinki ba ne, na rantse ɗazu ban san kalar magana da zan yi masa ba. Dan har zagi zai iya fitowa daga bakina, amma ya ci albarkacin ya haife ki ‘yar albarka. Anti Biba, ba ankul ya ce magana ta wuce ba, cewar Fanta. Eh, ta wuce Fanta. Kawai dai har yanzu haushi lamarin yake bani ne, barin ma da na jiyo muryarsa yanzu. Ki yi haƙuri, ni ma ‘yarsa ba bari na yi ba, kin dai gani da idanunki. Ya wuce, yanzu ki tashi ki tafi gurin masoyinki. Dan Allah ku je ku wakilce ni, dan ba zan iya tsallake taron can ba. Shikenan. Fanta, ki je ki sanar masa ta sha maganin jiri take gani, kawai ya shigo su gaisa. A'a, kada ya shigo. Me kike nufi? Ya tafi sai da safe ya dawo. To baki isa ba, sai ya shigo tun da dubiya ya zo ba soyayya ba. Taɓe baki ne jin abin da ta ce, ta wani zaro min idanu na zabga mata harara tare da haihuwa kan doguwar kujera na kwanta. Su kuma suka fita tare da Fanta. Zuwa can na ji sallamar Aliyu. Da sauri na tashi na zura hijabi na cure guri ɗaya. Da ina jin sadda ya gama gaisa da kowa, su Biba suka yi masa jagora zuwa ɗakina. Na sha mamaki da ban ji Baba ya yi sababi ba, amma tuno da Baba Umaru a wajen, sai na bashi saboda ganinsa ne sa ya tsuke baki. Tashi zaune na yi muka gaisa, daga nan shiru ya biyo baya. Su Biba dai na zaune a kan gado, kowace na latsa wayarta, ba su da niyyar ba mu wuri. Sai hakan yi min daɗi, saboda har cikin raina ban da kalmar furta masa. Allah ya ƙara lafiya. Amin, na gode. Ba komai, ke matar Ali ce insha Allah. Da sauri na kalle shi, ya doka min murmushi na sunkuya da kai. In Allah ya kai mu gobe Hajiya ta za su zo tare da Salma su duba ki. Oke, Allah ya kai mu. Amin. Ya miƙe ya fice, Fanta ta rufa masa baya. Ke matar Muhammad Muhsin ce ba Ali ba. Biba ho. Na ga dai ke ce kika yi kiɗan ki kika yi rawaki. Shi yasa nake son na goge zunubi na. Dariya ta bani, sosai na dara tana taya ni. Allah Dija, kafin in bar garin nan sai ki rabu da Aliyu. Saboda me? Haka nan na ga yanzu ba ku dace da juna ba. Farar mace sai farin namiji kamar ankul zubin Larabawa. To kin yi kuskuren faɗar karin maganar malama. Cewa ake farar mace sai baƙin namiji, farin namiji kuwa sai farar mace, kamar yadda ankul suka dace da Anti Nafisa, ita chocolate shi kuma fari, mai Ali kuma baƙi, ni ‘yar fara kaɗan. Ko ba ‘yar fara kaɗan ba, ta faɗa cikin kawo min duka, na goce tare da komawa serious, na ce ba zan auri Aliyu ba, saboda wasu manyan dalilai da zan sanar da ke kafin ku tafi. Zan so jin su yanzu, saboda tafiyar mu za ta iya yiwuwa gobe ma. Gobe kuma? Eh, saboda Anti Nafisa ta haɗa mana gurmi gurin tsoho mai ran ƙarfe. Ya kira an lalle mu taho gobe, ko ya iso garin Kaduna da kansa ya ɗauke mu, musamman ni da nake aikin taimakon al'umma. Wayyo Allah, zan sha kewa. Mu ma haka, amma tafiyar ban da Fanta, saboda muna da biki watan gobe da za su zo. Da fatan zaki mana kara ki zo. Insha Allah zan zo, duk da mu ma za mu yi tafiya, amma na san kafin bikin mun dawo. Dan Allah ki zo. Insha Allah. Ok. Bikin namiji ne ko mace? Babban yayanmu ne gaba ɗaya zai yi aure. Masha Allah. Ke katon tuzuru ne fa, duk ƙannansa sun yi aure da 'ya'yansu, shi ko ya tsaya bauta boko. Sai da kiran ya fa ya da Najeriya, baki gan shi ba kamar bature. Ikon Allah, lokacin auren nasa ne bai yi ba sai yanzu. Ƙasa ta yi da murya, sannan ta ce ina son shi fa, insha Allahu ni zan zo a ta biyu. Shi yasa na yaki ce yaya Abdul da ƙarfi da yaji. To, wata sabuwa in ji ‘yan caca. Ke dai kawai ki bari diya, ni kaɗai nake kiɗana ina rawana, sannan in ban da ke babu wanda ya sani. To ta ya za a yi auren kenan? Ta yadda ake yi. Lallai ko zan so ganin wannan makauniyar soyayya. Ki bari kawai Dija.
Ne kaina na bata wannan sunan, amma ina fatan ta sami ido ba da jimawa ba, domin ba zan iya ba wa kowa ruhina ba sai yaya Mubajjal. Wow, suna mai daɗi ga tarin ma'ana. Duk mai sunan ya tara su, wallahi ya san kansa, ba ruwan shi, kowa nashi ne. Kin ga tun da ya dawo, duk jikokin gidan nan shi ke ɗaukar ɗawainiyar karatunsu, hatta da mu da muke jikokin 'ya'ya mata ya ɗauki nauyi, sai ɗan abin da ba a rasa ba iyayenmu ke yi mana. Kuɗi yake samu kamar yana haƙo sa a ƙasa, saboda a can Turai ya ginu, har kamfanoni yake da su tare da Turawa. Masha Allah, matarsa ta yi dacen miji mai son zumunci. Wallahi fa ta yi dace, kuma ta tsinci dami a kala, domin 'yar kawunsa zai aura, ita ma 'yar boko ce. Lecturer ce, sai dai ya fi ta kyau da aji nesa ba kusa ba. To ke Biba ba sai ki cire kanki a cikin lamarinsa ba ki fidda masu son ki tunda ya samu mata? Ba za ki gane irin son da nake masa ba ne wallahi. Ba wai don kuɗi da kyawunsa ba ne na kamu da ƙaunarsa. Tun ranar da na gan shi na ji faɗuwar gaba, kuma tun daga ranar duk sanda muka haɗu sai na ji na daburce. Tun ban gano dalilin hakan ba har na gano son sa nake yi. Ikon Allah sai ji da gani. Wai kin san ma me? A'a, sai kin faɗa. Duk cikinmu ya fi min magana. Ko yanzu mafi yawancin shirye-shiryen bikin nasa mu ce za ta yi, wanda ni ya ɗora a kai. Na nemi shawarar ta ce in bar mata komai a hannunta. Daga nan fa ya mai da gidanmu wurin zuwansa. Ni kuma a nan na kuma kamuwa da ƙaunarsa matsananciya, saboda yadda yake shige min, ko na ƙi fitowa idan ya zo sai ya nemi izinin momi ya biyo ni har ɗakina. Shi yasa na daina gudu duk sanda ya zo, sannan gashi ya iya tsokana irin ta abokanan wasa. Sai dai in yana yi min daburcewa nake, san bana iya maida masa da martani. Sai ya ta kira na da ‘yar ƙauye mai kunyar maza, wani zubin momi ce za ta yi ta tare min. To shi ma yana son ki kenan? Ko ɗaya, haka yake yi wa dukkanmu, sai dai kafin ya kira su ne ya kira ni so ba adadi. Amma na ga ko sau ɗaya ban ga kun yi waya ba. Ba rufe baki ba ta nuno min wayarta, sai na ga miss calls barkatai. Kullum sai ya kira ni, wani sa'in amsa, wani lokacin kuma in share saboda haushin auren da zai yi. Dariya na ƙyalƙyale da ita, ita kuma ta taɓe baki kamar za ta fashe da kuka. Sorry dear, in baki shawara? Eh. Ki riƙa amsa kiransa. Inda hali ke ce za ki soma kiransa, sannan ki ɓoye kishin nan naki na gaibu, domin wanda kike yi don shi ma bai san kina yi ba. Ki nemi zaɓin Allah, ba son zuciyarki ba. In Allah ya mijinki ne, don kansa zai furta miki ƙauna. Na gode da shawara, amma da kamar wuya hakan ta faru. Kawai ni ce zan faɗa kaka ina son shi, na tabbatar auren zai ƙulli cikin ruwan sanyi. Ban amince ki hakan ba, saboda na ji masu iya magana sun ce matar shige ba ta daraja, gara ya furta da kansa. Ɗan boko ne, da kamar wuya ya zauna da mata biyu fa. To ki haƙura da shi mana ki riƙe yaya Abdul. Tab, ai wannan kam ko mu biyu muka rage da shi a duniya ba zan taɓa aurensa ba. Na yi wa kaina wannan alƙawarin. Tsana in ta yawa mafi lokuta ƙauna take komawa. To don Allah ki bar wa Allah lamarin, sai ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Shikenan, insha Allahu zan miƙa lamarin ga mai zaɓa bayi duk abin da ya fi zama alkhairi a gare su. Da kyautawa. Murmushi muka yi a tare da tafawa. Gyaran murya Fanta ne ya sa muka kalle ta, tana tsaye a bakin ƙofa ta kafe Biba da ido. Me? Kin tsargu ne? To babu komai, sai dai ni ce ta uku da ta san makauniyar soyayyen nan. Da kuwa Biba ta mata muka fashe da dariya. Wallahi Anti Biba, da a ce yaya Mubajjal zai aure ki, da zan ce kin fi kowa dacewa da shi akan antajaran nan mai katon goshi da uban salo, wai ita yar boko. To sanni yar son kai. Serious Anti Biba, kun dace da juna, kuma zan taya ki addu'ar Allah ya baki shi a matsayin miji. Amin yar uwa, na gode. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, magana fidda miji da daɗi ya miki, yana nan fa ba ɗaga ƙafa zai ba. Shin ya zaki? Ki bari kawai yar uwa, babbar damuwa ta yanzu wannan magana ce, ga momi ta goya masa baya. Shi yasa nake jin kamar kada in koma. Ga shawara, ki kira ya Mubajjal, ki sanar masa tare da neman shawararsa, ko ki nuna masa ya nema miki alfarma wurin daɗi da ya ƙara miki lokaci, tunda kuna ɗasawa, ba zai juya miki baya ba. Good idea aminiyata, na ambata cikin jinjinawa Fanta. Kuna ganin aikata haka? Eh, amma shawarar ƙarshe ne ya nema miki alfarma a gurin daɗi ya ƙara miki lokaci kawai zaki masa. To shi kenan, an jima zan sanar masa na ji abin da zai ce. Allah ya sa ya ce zaki aure ni Habibatu. Rungume ni tai tana faɗin da na kwana yi miki addu'ar gamawa lafiya da bar miki kyautar kujerar umarar da an kule min. Oh, Anti Biba ba kunya? Ungwanan Fanta ta watso mata da uwa cikin tsare gira. Dariya muka yi gaba ɗayan mu cike da nishaɗi. Washe gari tun da asuba kiran ankul ya tashe mu, inda ya sanar da Biba ta shirya shi zai kai su. Ina azkar duk jikina a sanye na jin za su tafi. Sabo aka ce turken wawa.
To hakan ya faru gare ni. Domin yin ranar bana jin ko murmushi na yi. Tun mama na ɗaukan abin da wasa har ta ga da gaske ne. Sai ta koma bani baki, amma duk da haka ban dawo walwalata ba, na dai rage tsare gidan. Fanta dama tun da ta ga ina hawaye ta fice, ban sake sata a ido ba. Misalin ƙarfe 3 na rana muna zaune akan tabarma, mama na dama mun farar tamba wanda Hajiya Inna ta aiko min da ita, muka jiyo sallama. A tare muka amsa. Wata mata mai jiki tana da haske daidai misali, ta shigo tare da matashiyar budurwa wacce kallo ɗaya ne mata na gano kanwar Aliyu ce, saboda kamar su da juna har ta ɓaci. Duk kuwa da tana farashi kuma baƙi. Cikin girmamawa mama ta ba su wurin zama, yarinya ta zauna ta gaida mama tare da yi min ya jiki. Na amsa cikin murmushi saboda na ji daɗin ganin su. Matar kam tsaye ta yi ƙerere tana jifana da wani kallo wanda ya sauka min da kasala tare da bugun ƙirji. Gaisuwar da nake nufin yi mata na kasa aiwatarwa. Lokaci ɗaya na nemi farin cikin ganin su na rasa. Mama da bata lura da kallon ba ta tafi ɗauko masa abin motsa baki. Ina yini? Na furta cikin jajircewa. Mahaifiyar Aliyu ce, da fatan ya sanar miki zuwa na. Ta maido min da amsar gaisuwar ta bayyana min kanta. Eh, kun zo lafiya? Ba damuwarki bace wannan. Da sauri na kalle ta, ta zaro min manyan idanuwanta, sai na kau da kaina gefe, yana jan adu-adu da ta zo kaina. Na zo yi miki kashedi ne a kansa. Ki raba min da ɗa, ba zai aure ki ba. Na zaɓa masa wacce ta dace da shi, domin auren zumunci zai yi da 'ya'yan akul ki nemi aibanta min 'ya akan ido na Hajiya Asiya. Tunda dai kin faɗi abin da ya kawo ki, to ki fice min a muhalli, tun ranki bai fi na ɓaci ba. Cikin fushi mama take maganar, wadda na hango mamaki a idanun wacce ta kira kanta da mahaifiyar Aliyu, jan kalaman mama. Ni kike kora a gidanki? Ya wuce kokwanto, maza ki fice min ko in sa a fitar da ke. Kuma idan kin isa da ɗanki kada na sake ganin shi a ƙofar gidana balle ya shigo min muhalli. Haka kika ce? Eh. Kin tabbata ‘yarki ta rabu min da ɗaki na har abada? Ko a lahira bana fatan uwata ta haɗu da ɗanki. Masha Allah, abu ya zo cikin sauƙi, na barki lafiya. Banza mama ta yi da ita, illa nuna mata hanyar ficewa da ta yi. Hajiya, ba haka kuka yi da yaya ba, don Allah ki ba su haƙuri, don ɗanki zai fi cutuwa. Za ki tashi mu tafi ne ko sai na saɓa miki? Da sauri Salma ta miƙe suka fice. Na kalli mama ta watso min harara, sai na tashi da sauri na shige ɗakina ina jin zuciyata kamar za ta faɗo ƙasa. Dan Allah ki fito waje zuciyata na koma ga mahalicina, ko na huta da wannan rayuwa mai cike da damuwa kala-kala. Shin me dalilin zamuwa ta marasa a rayuwa ne? Ina burin gabatar da rayuwa mai cike da kwanciyar hankali kamar sauran mutane. Wayyo ni na Khadijatu. Ina zan saka kaina? Mahaifina bai bar ruhina ya samu nutsuwa daga waswasin shiɗin ubana ne ko kuma zaman agwalanci nake yi a ƙarƙashinsa ba. Sannan ga saurayin da na samu bayan tsawon lokaci da na kwashe ina begen samun abokin rayuwa. Mahaifiyar shi ta jagoranci rabuwarmu, duk da na so mu fidda rai a kan shi. Amma ban so rabuwarmu ta zo ta wannan sigar ba. Ina da tilin tambayoyi a gare ki mama. Dan Allah ki amsa min su, ko nutsuwa da nake nema ta raɓe ni. Ya salam, ya rabu ka kamun ɗauki ba dan halina ba. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Su ne kalaman da nake ta ambata cikin matsanancin kuka, hannaye na duka biyun dafa da ƙirjina, wanda na tabbata ba na rabuwa da Aliyu ba ne. Domin ina jin wani sabon lamarin ne daban zai same ni, wanda zan yi kukan. Shi yasa na buɗe baki ina yi kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwar mama. A ƙarshe zamewa ne na kwanta akan sallaya ina ci gaba da kuka, amma mara sauti. Sabida yin mai sautin zai janyo hankalin mama, sai dai duk da rage sautin bai hana ta jiyowa ba. Ina jin shigowarta na ƙi motsawa. Tana ɗora hannunta akan gadon bayana sabon kuka ya kubce min. Na fashe da mai ƙarfi sosai cikin jijjiga. Hannunta ya soma yawo a bayana a hankali ba tare da ta yi magana ba. Ina ji a jikina ita ma kukan take mara sauti. Dab na ɗauke na kukan tare da tashi zaune da hanzari. Na faɗa jikinta ina cewa na tuba mama, dan Allah ki yafe min. Ba burina kenan ba na saka ki kuka. Lamarin ne ya dame ni. Dole sai na zub da hawaye zan ji nutsuwar zuciya. Dan Allah kada ki fushi da ni. Na tuba mama. Ki yi shiru don girman Allah. Zubar hawayenki dafi ne a gare ni. Dan Allah ki bari kada wani abu mara kyau ya same ni sanadin kukan nan naki. Ban yi fushi da ke ba uwata, kuma ba kuka nake ba. Fata na ki sanya salama a cikin ranki don samuwar lafiyarki. Sannan kada ki zargin na jagoranci raba ki da masoyinki ne saboda wata manufa tawa. San ba haka ba ne. Ina dai burin ki yi rayuwa ne mai cike da ‘yanci, wadda zaki sakata ki wala a gidan aurenki, ba wanda zaki dawoma cikin kunci bisa takurawa uwar miji ba. Wannan dalilin ne yasa na datse alakar ki da Aliyu. Kuma idan har na isa na faɗa miki ki ji, To daga yau babu ke babu Aliyu har abada. Sunansa ma bana son ki sake ambata ko da a cikin zuciyarki ne. Burina ki kasance kamar biki taɓa sanin shi ba, balle ki tana kun taɓa musaya wasu kalaman ƙauna. Mama, uwata, haka nake buƙata da ke. Hatta da makarantar da kuke haɗuwa, kin daina zuwa kenan, domin na tsana mahaifiyarsa da shi kansa, tunda ta sanya uwata zub da hawaye akan idona. Sannan ta nemi aibanta min ke da kalamai mafi muni da na tsani jinsa. Mama, na haƙura da shi tun kafin zuwan wannan lokacin, kuma insha Allahu zan cire shi a babin rayuwata. Sai dai ina roƙonki da ki janye kalmar tsana ga Aliyu, saboda bai yi komai ba. Ko ba komai ya sona na Khadijatinki da zuciya ɗaya. Ya karya baƙin tarihin nan tana da baƙin jini, ta rasa mai furta mata kalmar so. To uwata, na janye, har ma da mahaifiyar tasa. Na yi haƙuri irin wanda Allah da manzansa suke son mummunai na gari su yi, wato haƙuri mai kyau. Sun kuya da kaina ne ganin tana kallo na cikin murmushi, ga hawaye cikin kwarmin idanunta suna dab da zubowa. Ban ɗago ba, na miƙa hannuna na share mata hawayen. Ta riƙe hannuna gam, na ɗago da sauri na motsa kai. Matsowa jikinta ne, ita kuma ta saki hannuna na samu damar shigewa na lafiya. Ita kuma ta soma bubbuga bayana kamar mai rarrashin 'yar yayi. Kai jama'a, Allah sarki Aliyu. Abokan hira, wai mai mama take ɓoyewa Khadija ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewa ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.